Wata rana ina zaune a studio na aka kira ni, aka ce man aiki ne za a bani a Kaduna. Aka turo man sunaye, na yi waƙa, na yi komai. Aka bar ranar da zan je, na je. Wayar da zan je in samu, na yi ta kiran waya, waya kashe. Har na caki kwana na ɗaya biyu. Inda na je wanda zan yi magana da shi, gani na zo don in ba da wannan aiki da aka gayyace ni in ba da in zo da shi. Wallahi ban samu wayar shi ba har inda yau take, ban sani ba mutuwa yayi wayar shi aka ɗauke, Allahu a'lam. Sunana Hassan Isa, wanda aka fi sani da Hassan Danja. Ni ɗan jihar Katsina ne. Sirrin ɗaukaka ta wani abu ne daga Allah. To, nasarorin da muka samu a cikin harkar industry tsakani ga Allah suna da yawa, sai dai mu ce alhamdulillah. Nasara ta farko, duk abin da kake kan shi ya zamana shi wannan abun ya sa ka yi making ɗin wasu abubuwa na rayuwa wanda duk ɗan adam burin shi in ya taso yana yaro yana ƙarami ya ga ya tallafi 'yan uwan shi, ya taimaki kan shi, ya yi aure, ya yi muhalli, abin hawa, waye da sauransu. Wanda a matakin da ake yanzu alhamdulillah. Gaskiya akwai abubuwa da muke so mu ga mun sauya mu ma sosai a cikin wannan jiha tamu mai albarka, abin da ya shafi waƙa da kuma harkar fim. Wanda yanzu bakin gwargwado za ka ga jihar mu ta Katsina mun samu producers da daraktoci waɗanda da suke yi yanzu aka bari da su sun dawo, yanzu ana upgrading na abubuwan. Yanzu haka wajen fim biyar ake ɗauka a jihar Katsina. Ɗan asalin jihar Katsina ne ke gudanar da fina-finan nan kuma masu dogon zango, kuma an sa mutanenmu da yawa. Eh, gaskiya akwai sana'o'i da nake za su kai kala uku, wanda banda wannan sana'a da ta shafi fim ko waƙa, ina wasu sana'o'i guda uku. Akwai sana'ar saya da sayarwa. In ka ji an ce saya da sayarwa, ka je ka saro abu ka saida ka samu riba. Sannan kuma muna hidimar al'umma, ma'ana hidimar siyasa. Eh, akwai abu wanda ya faru da ni wanda ba zan iya mantawa da shi ba, kuma a halin da ake yanzu shi wannan wanda abin ya faru da ni a tsakaninmu da shi ina kallon shi da abun. Wata rana ina zaune a studio na aka kira ni, aka ce man aiki ne za a bani a Kaduna. Aka turo man sunaye, na yi waƙa, na yi komai. Aka bar ranar da zan je, na je. Wayar da zan je in samu, na yi ta kiran waya, waya kashe. Har na caki kwana na ɗaya biyu. Inda na je wanda zan yi magana da shi, gani na zo don in ba da wannan aiki da aka gayyace ni in ba da in zo da shi. Wallahi ban samu wayar shi ba har inda yau take, ban sani ba mutuwa yayi wayar shi aka ɗauke, Allahu a'lam. Wannan abun ya tsaya min a rai saboda na sha wuya. To, shawara da nake so in ba matasa masu son zama Hassan Danja ko kuma wasu sauran ma jarumai. To, ita wannan masana'antar tamu na farko ba ta son gaggawa. Na biyu tana son haƙuri da juriya. Za ka duba yanzu matasanmu masu buƙatar irin wannan sana'o'in, abin da ke ɗaure man kai yake ban mamaki. A'a, yau yaro zai taso yana wannan, ana wannan hidima, ya iske ku manya ne ciki, ba biyayya, ba respecting, babu wani abu, a gani yake kafaɗar ku ɗaya, duk abin da za a yi shi ma gani yake ya kai wannan matakin. To shi yasa za ka ga ko an taho an yi sama haka sai abu ya dawo ƙasa, saboda ba a yi abin ba background, ba a bi yadda ya kamata ba na a ga an samu nasara ta rayuwa kamar yadda tsahin jarumai da tsahin mawaƙa suka taso. Ah, da gudu, ka san shi aure zuwa yake. Zan iya auren 'yar fim ko mawaƙiya. Za a kawo mana sansu a cikin jihar Katsina, ma'aikatar tace fina-finai, wadda yanzu haka Abin yana majalisa, wurin 'yan majalisa suna tantancewa, don har Kano ma an tura an ga yadda suke abubuwan nasu. Mu ma nan za mu fara tsare-tsare insha Allahu. Ba za a ɗauki wani lokaci ba, wannan ma'aikatar za ta fara aiki a jihar Katsina.